Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 69. Iyami. Iyami na tsakar gida ita da Uwani da ke taya ta yanka awarar dare a babban baho suka ji tsayuwar motoci. Ba su gama mai da numfashi da tunanin waye ba sai ga sallamar Aya cikin karaɗi tana ƙwalawa Iyami kira. Iyami, gani na dawo. Sakin robar hannunta Iyami ce tana faɗin, "Shalele, ke ce da gaske? Ko dai mafarkinki da na saba yi na kike min gizo yanzu ma a ido biyu?" Fadawa jikinta Aya ta tana ihun murna ta ce, "Ni ce da gaske Iyami, ba mafarki kike yi ba." Iyami ta rungume ta da kyau tana faɗin, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka dawo min da sanyin idaniyata lafiya. Sannan ku da zuwa, lale marhaban." Mom tsayawa ta tana kallon true love tsakanin kaka da jika. Har da ta ji nutsuwar santa ta tafi da su, domin a yadda ta fahimce su, ɗaya ba zai iya rayuwa babu ɗaya a kusa da shi ba. Sai dai kuma ko idan Iyami ta ƙi. Barka da zuwa Iyami da Uwani suka shiga yi mata. Uwani na rungume da Aya da ta dawo kan cinyarta ta zauna, sai faɗi Uwani take, "Aishatu, ashe za ki dawo? Kin tafi kin bar mu nan kullum sai mun yi zancen ki. Kai, masha Allahu, kin yi shar da ke wallahi, babarki ta iya kiwo. Ga kinan kamar gurguwar kaza, kin yi ƙulƙul." Murmushi kawai mom take yi, diramar tsofaffi biyu da jikarsu abin dariya. Ko ba a faɗa mata ba, daga yadda ta tarar da su ta gane Uwani ce ƙawar Iyami da suka je makarantar da Aya ta yi da. Haka kawai ta tuno labarin diramar su da principal sai ta yi murmushi tana faɗin, "Iyayenmu kenan." A mutunce aka gaisa, Iyami sai sannu take yi masu. Haka ta shiga tana fita, duk ta rasa inda za ta sanya kanta don murna. Har ta ma rasa me za ta kawo masu. Ita ce ɗauko wannan ta ajiye, ta koma ta ɗauko wannan. Dan ma bata san da zuwansu ba, da ta yi masu girki lafiyayye. Mamna ta ga yadda Iyami ke ta ɗawainiya da su ta ce, "Iyami, dan Allah ki zauna haka nan ki huta. Sai zirga-zirga kike kina ɗawainiya da mu." Iyami ta ce, "To ‘yar nan, ai na rasa me zan baku nema mai daɗi, na san cimar ku da tamu ba ɗaya ba." Mam ta ce, "A'a wallahi Iyami, komai da kika gani na ina iya ci. Iyayena ba su sangarta ni ba akan zaɓen abinci ko gurin zama." Iyami ta jinjina kai ta ce, "Ai kuwa sun kyauta wallahi da ba su yi miki renon wahala ba. Allah ya saka musu da alkhairi ya biya da gidan aljanna." Mom suka amsa da amin. Kayan da suke mota ta kira ta sa aka shigo da su aka dinga jibgewa. Iyami da Uwani dai sun ga abin mamaki don kasa magana ma suka yi. Sai da aka gama tas aka shigo da jakar kayan Aya. Bayan sun yi sallar magariba, Mom ta ce za su tafi Kano. Aya ta yi shiru tana kallon ta, idon ta cike da ƙwalla. Iya. Tunda mama suka bar gidan, Iya ke zaune ta yi shiru, fuskar ta kawai zaka kalla ka san ranta a ɓace yake. Domin wani irin tarin takaici da kishin yadda ta ga Aya ta koma duk ya tsaya mata a wuya. Da ita ta je Abujar nan, ai da ta more, tunda ko Nijar ma da ta je, sai ta dawo haka jikoki da mutane suka yi ta yabanta, suna cewa ta yi ƙiba ta canza. Shigar da Aya ta yi kuwa kamar hoto ya zauna a kanta, da dukkan alamu kayan da ta gani jikinta tana sanye da shi na doguwar Egyptian abaya ɗinta mai tsadar gaske ne. Duba da yadda stones ɗin jiki suke ɗaukar ido suna wani walwali kamar ba gama garin dutse aka saka ba. A fili ta furta, "Wa ya sani ma ko lu'u-lu'u ne jiki ko yaƙutu." Da sallah ƙawar Iya da babu ranar banza da za su haɗu ba su yi zancen Abujar da mam ta tafi da Aya ba. Ko yanzu ma gama firar nasu kenan, Jibrin ya je ya sanar mata ta yi baƙi daga Abuja. Ita kuma ta san a duniya dama ba ta da wanda ta sani ko wani nata da yake zaune can bayan matar Bukar. Wannan dalilin ya sa dai bata ce komai ba suka kamo hanya. Tana cewa ta Sallah, "Ni fa zancen gadon Bukar ɗin nan shine kawai a raina. Kullum da shi nake kwana nake tashi. Gara dai mu karɓi dukiyar nan mu yayyaga ta tsakaninmu da dangi, tunda haka ake yi mana muma, mai 100 mai 50 har maƙota duka ka kasafta ka bawa kowa. Albarkacin haka aka sa Bukar addu'a ko?" Ta Sallah ta ce, "A'a to, amma dai idan muka je ai ba shiru zaki masu ba. Fitowa zaki yi a mutum ki nuna a baki dukiya a hannunki, tunda wa ya haifar maki Bukar ɗin, Allah na tuba." Iya ta ce, "A'a to, gane min hanya dai 'yar gari. Bari mu je ke dai." Shirin da Iya ta har bayan tafiyar su mom bata iya fitowa ta yi magana ba ne ya sa ta Sallah ƙura mata idanuwa. Can kuma kamar wacce aka danna wa file ta ce, "Amma gaskiya Adama kin ban mamaki kuma kin ban kunya. Kawai sai ki kama baki ki tsuke duk faɗan ki ki magana. Ga dai yanda muka gama tsara zance tiryan tiryan, amma kamar wanda aka yi miki asiri kika gum kika kasa ciya komai. Ai wallahi kin ban mamaki. Ni kin ga tafiya ta sai an jima." Iya ta ɗago tana kallon ta Sallah ta ce, "To kuma banda abinki ta Sallah, lokaci ɗaya zan fito na ce a bani dukiyar ba sai na shirya wa su Labaran yanda za a yi ba."
Ni Hajiyar ce ma ban son yin magana a gabanta ta ƙullace ni. Kina dai ganin uban kuɗin da ta ba mu yanzu. Har ke ma kika samu rabonki. Ai gara dai tunda ba a garin za ta zauna ba. Zuwa anjima komai dare da sa su a gaba mu je mu amso ko? Dan ni ba zan ma yi magana ta da Wada ba. Kin san ba na sa shi a lissafi. Yanzu za ki yi magana da shi rimi rimi sai ya gama ji ya ɓata muku shiri da nasa. Ta Sallah ta ce to ai shikenan, duk yanda kuka yi idan na shigo gobe na ji. Iya ta ce to shikenan. Har ƙofar ta rako ta nan suka tsaya suka yi kuskus ɗinsu sai da aka fara kiran sallar magariba sannan suka rabu. Da yake Iya ta san Baba Wada baya shigowa sai bayan isha. Ta aika aka kira mata Baba Labaran. Dama duk ciki ya fi sauran son abin duniya da rashin zuciya. Ga son na wani da rowar bala'i kuma shine ƙarami. Tsaf Iya ta sa shi a ɗaki ta gama karanta masa yadda za a yi. Ya ce to Iya, bari na je hayin na ga idan Hajiyar ta tafi sai mu je. Ai da zafi zafi ake bugun ƙarfe. Iya ta ce maza hanzarta ka je ka gani. Baba Labaran ya amsa ya fita gidan yana cewa sai na dawo. Iya ta ce to Allah ya ba da sa'a. Tunda ya tafi hayi ko da ya ga motoci a ƙofar gidan Iyami bai iya tafiya ba sai da ya ga sun tayar sun tafi. Nan ko ya koma a gaggauce ya sanar da Iya. Nan ta ja mayafinta da sauri ta ce mu je, mu je maza maza ka ga mu amso mu dawo. Daga baya 'yan uwan naka sa ji labari ko kuma idan an fiffiga an ba su wanda bai so ya dawo min da shi ya gani. Tinkis tinkis suka kwaso ƙafa suka nufo gidan Iyami babu kunya. A hanya sai faɗi yake yi, Iya, idan ba za ki iya magana ba don Allah ki bar ni da su ne maganin su. Iya ta ce ai ba zan ma yi shiru ba. Kai dai kawai mu je kawai za ka sha mamaki. Aya. Murmushi mom ta yi mata tana shafa fuskarta ta ce a'a, kada ki kuka mana. Ai na ce miki tare za mu koma ko? Aya ta gyaɗa mata kai da muryar kuka ta ce mom, ni ba na son ki tafi, ki kwana a nan to sai ki sanar ma Iyami magana. Mom ta ce kina son na kwana? Da sauri Aya ta gyaɗa mata kai. Mom ta ce amma kin san ban zo da shirin kwana ba ko? Right? Aya ta ce to mu tafi tare gobe sai mu dawo. Mom ta yi murmushi mai sanyi, ita ba ta sani dama yadda ta yi training Aya a cikin one month da suka yi tare ta maye mata gurbin abubuwa da dama da ta rasa. Ta cike mata gurbin kewar iyayenta da take yi. Dole idan suka zo rabuwa haka ta faru. A yanda ta karance ta, Aya irin mutanen nan ne da suke son su ga an so su an ja su a jiki. A nuna masu duk duniya babu yasu. Matsalar ta ɗaya a yanzu idan ta ce za ta kwana a nan, zafin da garin yake da shi wanda tun zuwansu suke zaune a tsakar gida saboda babu wutar NEPA. Dole ta yi ɗan shiru tana tunanin mafita domin ba za ta iya karar zama cikin zafi irin wannan ba da zai iya zama mata illa. Idan ta tatace za ta kwana bata san matsayinsu ba, za ta iya shan wuya domin ta saba da rayuwa cikin raɓa. Gida, mota da duk abin da za ta ji. Nan kuwa ba su da halin sakawa, amma saboda farin cikin ‘yarta, ta ji za ta iya sacrificing komai ma da take da akanta. Matuƙar za ta yi farin ciki. Gyaɗa mata kai ta yi a hankali ta ce, "Alright, I will stay here in dai za ki yi farin ciki, daughter." Rungume ta Aya ta yi da ƙarfi tana dariyar jin daɗi ta ce, "Thank you, mom." Kumatunta mom ta ja ta ce, ba na ce ki daina mun godiya ba, idan na miki abu, ke ‘ya ce fa, idan ban miki ba, wa zan yi wa? Iyami dai na can gefe tana haɗa wutar da za ta soya awara, don har an fara shigowa ana nema. Ana kallon su take aikinta tana murmushi. Idan da za ka bincika zuciyarta a yanzu, tas yake kamar madara, saboda ganin Aya ta samu uwa mai ƙaunarta saboda Allah. Kuma ta ga alamun akwai shaƙuwa mai girma tsakaninsu. Ita kam ko a yanzu ta san idan ta faɗi ta mutu, ba za ta ji fargaba ba akan yadda rayuwarta zai kasance a bayanta. Dan tana da inda za a kula da ita sosai. Tashi Aya tai tana cewa mom, tunda za ki kwana bari na je na taya Iyami suyar awara. Mom ta ce daughter, ba za ki iya ba fa, kada ki ƙona kanki, zauna kin ji, ni bari na karɓe ta. Aya ta yi dariya ta ce mom, na iya fa, ai da tare muke yi da ni da ita. Mom ta zaro ido kamar ta ji tsoro ta ce kuma baki taɓa ƙonewa ba? Aya ta kiɗa mata kai ta ce i mana. Mom ta ce a'a, duk da haka ki yi zaman ki, ni zan karɓe ta. Yar gyargen taki suka hau tsakanin su zuwa gurin Iyami da yake ta faman aiki. Mom na faɗin Iyami kawo ki je ki huta haka. Tun ɗazu sai aiki kike yi mun bar ki ke kaɗai. Iyami tana murmusawa ta ce haba dai, ai mun saba da aiki, kin san kuma ba zan iya zaman ba haka nan. Mom ta ce don Allah ki kawo to na taya ki. Daughter zauna sai mu yi fira kina ba wanda suka zo first. Aya ta ce to mom. Ta sa kujera ta zauna, da ƙyar Iyami ta iya tashi, mom ta zauna suka hau suya ita da ‘yarta. Suna yi suna fira da sallamar mutane. Sai daga baya ta tuna da batun kwanan da za su yi ta ce ya Allah, Daughter, maza buɗe handbag ɗina ki kawo min wayana. Aya ta tashi da sauri ta tafi ta ɗauko mata. Saƙo ta buɗe ta tura wa security ɗinta, sannan ta bata ta ce ta mayar. Ba a jima ba suka ji tashin motocin sun bar gurin. Aikin suka ci gaba da yi, mutane kuwa sai tururuwar shigowa suke yi a bada awara. Wasu dai ba komai yake kawo su ba illa gulma da ganin manyan motoci masu numfashi a ƙofar gidan Iyami. Wasu kuma labarin Aya ta dawo ke kawo su su zo su ga yanda ta koma tunda an ji labari. Wuraren ƙarfe 8:50 tuni su Mom sun gama aikin awara ya ƙare tas, har wasu suna zuwa nema ana cewa babu. Bayan sun tattara gurin sun gyara tsaf, sun wanke kasko da sauran kayan da suka yi aiki da shi saboda na safe. Iyami sai sannan take masu tana cewa, "Ku sa ruwan zafi ku yi wanka, sannan ku kun sha aiki, Allah ya bada lada ya yi albarka." Wanka suka yi da ruwa masu zafi. Mom tana jiran saƙon da ta yi aiki a kawo mata daga Kano, sai ga wutar NEPA an kawo. Tashi suka yi cikin falo babu shiri. Shigar su ciki kenan Aya na murna saboda zafi. Dama ita kanta ya dame ta tun zuwan su. Zamanta a Abuja ta saba da sanyi yanzu. Sai suka jiyo ana sallama. Fitowa Aya ta za ta duba waye, zaton su duk masu zuwa siyan awara ne. Sai ta ga iya ita da Baba Labaran. Sanda zuwa ta masa gabanta na ta faɗuwa. Kamar abin tsafi kuma sai ɗif NEPA suka janye wutar su. Tabarma ta je ta shimfiɗa masu tunda su ma.